أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin samun kuɗaɗe manya, kuma manyan kuɗaɗe, sirrin samun manyan kuɗaɗe. Wannan sirrin za mu ba da shi ne ya zamanto tukicin sallah azumi. Ina waɗanda suna so su yi sallah, sallah yin saura wajen kwana 5, amma ba su da abin da za su yi sallah da shi, dan Allah ranar Alhamis, ranar Alhamis kamar gobe kenan, ka yi wannan aikin, domin yin Laraba wannan gobe ranar Alhamis ka yi ƙoƙari ka yi wannan aikin, za ka sha mamaki. Sai ka sha mamaki yadda za ka samu alkhairi daga Allah gurin da baka sa rai ba. Sai ka sha mamaki yadda za ka samu alkhairi. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Kuma ina waɗanda ko harka kasuwanci kake, harka kasuwancin ɗinka baya garawa yadda kake so, da Allah ka yi wannan sirrin. Wannan shine jalabi na samun manyan kuɗaɗe bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, za ka iya tuntuɓe mu a kan namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Amma abin da muke bincika game da taurari shine wato wani irin sana'a ne ya fi dace da kai ka yi, ko wani irin aiki ne ya fi dace da kai ka yi, kuma da abubuwan da taurarin ka ya kumsa. Domin akwai wasu mutane suna yin sana'a wajen shekara da shekaru amma ba abin da suka tara. Sana'ansu bai tsinana masu komai ba. Zai ya kasance mutum yana sana'an da bai dace da burjinsa ba, ko ya kasance wani yana aikata abin da burjin shi baya so. Domin idan kana aikata abin da burjin ka baya so, sai ka yi shekara da shekaru kana yin aiki amma ba nasara. Insha Allah duk abin da taurarin ka ya kumsa za a yi maka bayanin sa. Amma kafin ka ce za ka tuntuɓe mu a kan number waya ko ka tura mana sako, sai ka tabbatar ka san date of birth ɗinka, wato ranar da aka haife ka da watan da shekaran, ko a miladiya ko a hijiriya. Idan ka san wannan, kana da dama ka tuntuɓe mu ko ka tura mana sako don neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Amma ina so kowa ya san cewa Allah shi kaɗai ne masani game da al'amarin bayinsa. Kuma Allah, hanyar da Allah ya horewa kowa da kowa na bincike daban-daban ne. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin: ranan Alhamis da safe, kamar gobe da safe, sai ka samu 500 ko 1000, 500 ko 1000. Kuma ga waɗanda suke ƙasashen waje kamar irin su Niger, Cote d'Ivoire da wanda suke Libya, ka samu kuɗin takarda na ƙasarku. Idan ka samu kuɗin wannan takarda, sai ka yi addu'a a kan wannan kuɗin sosai. Ka yi addu'a abin da kake so ka roƙa Allah: Allah ka buɗe min hanya, Allah ka turo min manyan-manyan kuɗaɗe, manyan-manyan mutane da sun samu manyan-manyan kuɗaɗe a hannunsu, ya Allah ka turo man su. Ya Allah ka kawo mu hanya na samun alkhairi, manya-manyan alkhairi. Idan bayan ka roƙa sosai, sai ka nufi wajen bishiya tumfafiya. Bayan ka yi wannan addu'a, ba za ka yi wa kowa magana ba, sai ka nufi wajen bishiya tumfafiya. Sai ka je ka hajiye wannan kuɗin, ka sa a gindin bishiya tumfafiya. Sannan sai ka tsinka wannan ganyen tumfafiya guda 16. Sai ka tsinka wannan ganyen guda 16, ina fata an gane. Idan ka tsinke wannan ganyen guda 16, sannan sai ka ɗau gida da safe, misali wajen ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 7:30. Idan ka ɗau gida, sai ka goga, sai ka samu ruwa, ruwa kamar irin koriya din na guda ɗaya ko kwano ɗaya ya isa. Sai ka goga wannan abin nan, wannan ganyen, ka murkuza su a cikin wannan ruwan, duk wannan kore-kore nan ya fito sosai. Bayan in ka gama yin haka, sannan sai ka sami wato turaren company, wato shine ake ce masa ɗan garambasa, wasu na ce masa six flower. Idan ka samu wannan turaren, sai ka zuba, bayan ka tace ruwan, ka zuba da tsakin ruwan, sai ka zuba turaren a cikin wannan ruwan, wannan ruwan maganin nan. Na'am, sai ka aje a rana da safin nan, sai ka aje a rana saboda ana so rana ya biyo ta kansa. Na'am, idan rana ya biyo ta kansa, kafin rana ya faɗi, sai ka je ka samu awainiya guda ɗaya busasshiya, sai ka dake shi, ka nike shi sosai, ana so ya zama gari. Na'am, da yamma sai ka je ka ɗauko ruwan, sai ka aje, ka haɗa nashi. Idan dare yayi bayan sallar isha, sai ka ɗauko wannan awainiya wanda ka nike, inda ya kuma gari, sai ka zuba shi a cikin wannan ruwan. Kana zuba shi, sannan sai ka tafi bayi, sai ka je ka yi wanka da shi. Baya in ka yi wanka da shi, sai kana gama wanka da shi, sai ka zo ka zauna, sai ka yi wuridi, sai ka yi miftahul amal, wato istighfari, salati annabi, la ilaha illallah, sai ka yi wannan wuridin: yatiha rizquha ragadan min kulli makan, yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Ana yin kafa 70 kacal. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, ana yin kafa 70. Wannan shine zaka yi. Idan ka gama, sai ka yi wa annabi sallallahu, sai ka daga hannu, sai ka yi addu'a. Malam, idan ka aikata wannan aikin, idan ya zamanto cewa ba ka da abin da zaka yi hidimar sallah da shi, insha Allahu kafin ranar sallah, a ce gobe sallah, duk abubuwan da zaka yi hidimar sallah da shi, Allah sai ya hore maka. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a WhatsApp wannan kuma ko a comment section. Number da za a iya neman mu a kai shine 09022420711, 09022420711. Ko ka kira mu kai tsaye, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Jama'a, da Allah kar mu tafi, kar ku manta, in dai wannan shine farko shigowarka a wannan gidan nan mai albarka, a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mana istijaba a cikin sa dan albarkacin sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.